Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahli Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio ko Tuspurle Niger, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta bada, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 13 na Rabiu Sani, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 5 na Oktobar 2025. To Allah ka sa mu dace. Ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Da fatan kowa ya tashi lafiya. Muna gode ma duka 'yan uwa wanda suke bibiyar mu a faɗin duniya, wanda suke nan America, wanda suke Canada, wanda suke ko ina a faɗin duniya, Afirka, Nigeria, Niger, Kamaru, Chadi, Cote d'Ivoire, Gabon, ko ina duka muna da waɗanda suke turo mu saƙoƙuna daga ko ina, wanda suke Saudi Arabia da ko ina duka muna samun saƙonku. Allah saka muku da alkhairi a game da addu'o'i da kuke mu na alheri. Don haka Malam Kabiru, ina maka barka da sahiya kuma sannu da ƙoƙari, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga fashin baƙi gadan-gadan a game da abin da yake faruwa a duniya kuma hallo da gida. Duniya ta ɗauki ɗumi saboda a maganar da nake muku a yanzu, Isra'ila da ita da Amerika suna nan suna aiki a ban ƙasa, suna nema su kai ma Iran hari. Kamar yadda na ce muku, sai sun kai ma Iran hari. Suna nan suna shirye-shiryen kai ma Iran hari. To da zaran sun kai ma Iran hari, Rasha da China ba za su tsaya ba, Rasha da China za su shigo. Su kuma waɗannan su Horanshi da su Ingila da saura, su ma za su kama ma Amurka da Isra'ila ne. Karka ji duk wani abu da suka zo a Majalisar Ɗinkin Duniya suna nuna cewa sun kama a zo a yi État palestinian da wani minace muku, a wannan État palestinian ba za a yi shi ba. Zai wahala a yanzu, a wannan rayuwar da muke a yanzu, zai wahala a yi wai wannan deux États kin da ake cewa. Yahuda ba deux États ba suke so a yi. Babu zancen solution na pour créer donc un État palestinien. Abin da suke so shine su mamaye duka waɗannan ƙasashe na Laraba. Wannan a cikin ajanda kinsu yake. Wannan iya cikin Talmud, iya cikin eschatology na su waɗannan Yahudawa. Eschatology shine abin da ake cewa ilmu akhir zaman. To wannan a cikin eschatology kinsu haka yake. Kuma wannan su abin da suke suna gani addini ne suke, ibada ce suke. Kuma na ce muku yaƙin wannan zai rikide ne koma une guerre civilisationnelle. Yaƙin nan zai rikice ne ya koma yaƙi na addinai, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarshen duniya za a gwabza yaƙi tsakanin Yahudawa ɓangare guda kuma da Kiristoci waɗanda suke bin Annabi Isa, c'est-à-dire donc les chrétiens orthodoxes, da su da Musulmi za su gamu kan guda, kamar yanzu yadda Rasha take haɗuwa da irin waɗannan ƙasashe namu na Musulmi. Rasha ai su c'est les chrétiens orthodoxes, su ne Rasha, daban suke da waɗannan Catholics kin nan da saura. Su waɗannan su ne suke kwatankwata bin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To za su kwatse ne tare da su da Musulmi, kuma su za su yaƙi waɗannan Yahudawan. To a lokacin ne za a gwabza yaƙin wannan na ƙarshen zamani wanda ake ce ma almalhama, wanda da Larabci almalhama manzan Allah ce ake ce ma yaƙin da za a yi ƙarshen duniya. Su kuma wajen Nasaru sai su ce mishi Armageddon ko su ce mishi Apocalypse. To wannan shine kuma ƙarshen ta wannan troisième guerre mondiale kin za ta tahi ne, za a yi guerre nucléaire ce. In an guerre nucléaire a lokacin nan ne, in aka ga hatsari na shi arme nucléaire kin, to a lokacin nan ne za a yi bannir kin shi. Amma a yanzu mutane za su ci gaba da yin shi ne sai sun ga irin yanda adadin mutane na ban ƙasa arme nucléaire kin ne shahe mutane, to a lokacin nan ne za a nisance shi. Tunda yanzu a duniya tun wannan biyu kin da aka jehwa Nagasaki da Hiroshima a yaƙin duniya na biyu, to tun daga shi ba a sake jeho ta arme nucléaire ba. Amma yanzu wannan karan ta in sun kai ga taɓa Rasha, saboda Isra'ila da ita da Amurka da Wayannan 'yan Union European kinan da saura za su kama ma Amurka ne da Isra'ila in aka shiga yaƙi tare da Iran. Su kuma Iran, China da ita da Rasha, les pays de BRICS, za su kama musu ne. Kenan daga nan ne ƙarshen ta zai koma guerre nucléaire. To shikenan, an shiga cikin wannan almalhamakin. To kafin in zo wannan guri, yanzu bari in koma fashin baki na siyasa tamu ta gida ta Afirka, musamman saboda ta ci mini tuwo a tukunya, saboda al'amuran da suke faruwa a Afirka. 'Yan Afirka har yanzu suna tsammani wai duk abin da ke faruwa a duniya bai shahe mu ba. Wannan matsala ta Gaza ba ta shahe mu ba, ta shahe mu. Wannan abin da ke faruwa tsakanin Rasha da ita da waɗannan ƙasashe na Turai da wani bai shahe mu ba, duka ya shahe mu. Don haka zan yi magana a game da wannan ziyara ta rangadi wanda shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani ya kai cikin ƙasashe na AES wannan satin. To wannan ziyara ce wadda nake gani ba zata ne ya yi. Wannan ita ce ziyara ta biyu wanda shugaban ƙasa ya kai a cikin waɗannan ƙasashe na AES. Ziyara ta farko ita ce bayan juyin mulki, shugaban ƙasa ya tafi ya gode ma Mali da Burkina Faso a game da jajircewar da suka yi na cewa in aka taɓa Nijar, su ma an taɓa su. Lokacin da aka yi juyin mulki, sai dai yawo suka ce a'a, za su kama hari, sai an saki Bazoum, sai an maida shi iko. Macron ya ce a to ni dai babu ruwana, sai dai yawo ku ta shafa. Don haka in kuna so ku bar waɗannan su bijire ma mutane, su taka demokradiyya, su yi waye waye kaza kaza kaza, yanzu ga Alassane Ouattara iya nan zai quatrième mandat, yan sai yawo ba su ce komi ba, saboda an rena ma 'yan Afirka hankali. Eh, yanzu ga waɗannan les monarchies du Golfe là, su sarauta ce ma suke, wannan gadi wannan, wannan gadi wannan, amma ba a ci bisu demokrasi a can, sai mu da aka rena. Eh, don haka a lokacin da suka ce a waye kawai ashe aka musu hari. Mali da Burkina Faso suka tashi da sassahe suka zo Nijar, suka ce wa duk wanda ya sake taɓa gashin Nijar guda ɗaya tak, suka ce za mu shiga yaƙi. To a lokacin nan fa sai yawo suka fara lissahi, suka fara lissahi, horon shi ta fara lissahi, Macron ta musu faɗa, sai suka yi hari, sai suka yi hari. Ta Alassane Ouattara ce ya shirya da 'yan sojojin shi 2,000, sojojin kuma 2,000 da gare shi duka wannan sojojin horon shi ne da suke can Cote d'Ivoire, tunda Cote d'Ivoire ba ta da sojojin da za ta iya kama Nijar hari ma. To don ka yanzu ana nan dai aka yi, aka yi, aka yi, titir titir titir, ba su kai labari ba. Eh, suka daina. To da suka daina, daman menene da abakansu za su yi? Abakan tahiya su ne 'yan ta'adda, daman tare da su suke kenan. To a lokacin nan da aka yi wannan kin nan, Mali da Burkina suka fito suka ce duk wanda ya taba gashin Nijar ɗaya tak, suka ce za su shiga yaƙi da shi. To wannan abin ya taimaka ƙwaran gaske na su sai da yawo kin da faranshin ba su shigo ba cikin wannan abin, suka ja da baya. To kun gani, to shi yasa a lokacin nan shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya tashi je gode musu, saboda shi duk wanda yake dan halak aka mishi rana, shi ma zai je ya nuna iyaucin wannan abin da aka mishi ranar. Wannan shugaban ƙasa tashi je gode musu na musamman, ya tahi Mali, ya tahi Burkina, har ya huce ya tahi can Togo, saboda shi ma Faure Gnassingbé ya ba da gudunmuwar shi, saboda ya ba da port kin Lome, ya ce mu yi amfani da shi tunda an samu takunkumi. Najeriya tarihi boda, Benin tarihi boda, ya zami? Ya ce ga port kina nan, ku yi utilizan shi. Kuma shi bai shiga ba cikin cewa a kai mu yaƙi. To shi yasa wannan karamcin da ya mumu, shi ma shugaban ƙasa ya tafi ya gode mishi. Kun gani? To wannan shine tahiyar shugaban ƙasa ta farko a cikin waɗannan ƙasashe na AES kafin a zo a yi confederation kin sai September ko da ta huce, wanda aka yi wannan, aka yi abin ne kin cikon shekara 2 na ita wannan ƙungiya ta AES. To yanzu kuma shekara ta biyu ce ai ta AES da ta juyo. Yanzu kuma shugaban ƙasa ya sake komawa don ya ƙara gode musu cewa ban mance ba abin da kuka mini. Ya ƙara musu godiya don a ƙara ƙarfafa alaƙa, tunda yanzu ta wannan ta rikide abin daga wannan gashir suna Alliance kin da aka yi ta Liptako Gourma, an maida ta Confederation ta AES. To kenan wannan tournée ce diplomatique. Eh, c'est une tournée diplomatique, kuma en même temps A cikin wannan tournée diplomatique, c'est pour renforcer l'unité politique et militaire de l'AES. Kenan da a ƙara ƙarfafa alaƙa ta siyasar waɗannan ƙasashe na AES kuma da harka ta sojoji. Musamman a yanzu kun gani an sa sojoji na Confédération wanda su ne 5000 soldats, wanda kuma headquarter kinsu a nan Niger take, a nan Niamey take. Kun gani dai a cikin talabijin na AES ko na Niger ko na Mali ko a saman RTB ko RTM ko RTN, duka an gwaggwada muku irin wannan force kin tamu na AES yadda suke aiki yanzu a nan Niger. To wannan shine kenan. Ya tahi ya zamana na farko da Assimi Goïta sun yi maganganu bisa kan wannan alliance kin, abin da ya shahi alliance kin, abin da ya shahi sécurité régionale, abin da ya shahi sur le plan économique, duka dai an tantamna a game da waɗannan babubbuka, duka an tantamna. To ni abin da nake hasashe a ciki, abin da za a yi tantamna a saman shi shine abin da ya shahi tsaro. Abin da ya shahi tsaro, musamman hal yanzu waɗannan annamimai tura mulkin mallaka ba su bar mu ba. Kenan za a hitantamna ne a bisa kan harkar tsaro, abin da ya shahi tsaro a cikin AES, musamman Mali. Akwai wannan abubuwan da suke faruwa tsakaninsu da su da Algeria. Kenan sur le plan diplomatique kuma hallo ya le problème entre l'Algérie et le Mali, akwai matsala tsakanin Algeria da Mali. Kun ga abin da ya faru a United Nations General Assembly ko a bisa kan tribune kin ONU, abin da ya faru a bisa kan teburi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Les deux diplomates, 'yan diplomasiya guda biyu, da na Mali da na Algeria, sun faɗa ma wannan juna, wannan kowa ya tugumi kowa, kowa tugumi kowa, sun faɗi baƙaƙen maganganu tsakaninsu. To wannan ababe ne wanda su ma za a tantamna a game da su bisa kan alaƙar mu tahiyar da ake yanzu ta AES, kuma hallo da wannan matsala tsakaninmu da Algeria, saboda Algeria lokacin da suka buge drone kin nan na Mali, duka kowanne daga cikin ƙasashen AES ya kirawo ambassador kin shi, ya kirawo jakadodin shi, duka muka kira jakadodinmu. Don haka kenan wannan magana ma za a kawo ta tsakanin alaƙar wannan ta Mali da ita da Algeria, wannan matsalar da take faruwa tsakaninsu. Wannan za a tantamna, musamman abin da ya shafi wannan matsala ta Algeria da Mali. Babbar matsala ce wadda ni ba na so ta kai ga confrontation militaire tsakanin Algeria da Mali, saboda in ya kai ga confrontation to zai taba kuma hallo abin da ya shahi harkan mu ta tsaro na AES da saura, kuma même la sous-région sai ta abin ne, sai abin wannan ya kawo sauyi a cikin wannan sous-région kinmu, a cikin wannan nahiyar tamu. Kenan babban abu ne wanda iya cikin, ina gani abin wanda yake kan gaba, abin da nake hasashe a cikin wannan tahiya ta shugaban kasa, wannan matsala ta Mali da Algeria. In ya so sauran sa biyo baya, abin da ya shahi haraka ta Banque de Développement na AES da ake so a wannan ta haraka na abin da ya shahi harkar mu ta monnaie, wanda na ga a cikin interview kin da IB yayi ana zancen kwanakin ga, ina gani ana ta magana a game da wannan albinos noir ko menene diya, suna hasashen cewa albinos noir kin nan zancen c'est la monnaie de l'AES qui va sortir bientôt, saboda shi shugaban kasa ya tahi. Voilà, bon, moi je pense pas, ba ni pense ga wannan. Akwai maganan monnaie kin, akwai maganan monnaie kin, c'est en cours. Mais harkan monnaie duka ba wani abu ba ne. Yanzu abin da yake gaban mu shine na sécurité kin. Yanzu kun ga les Ukrainiens même qui sont vraiment donc là-bas du côté de la Mauritanie, kuma akwai ya les Américains maintenant, akwai sabon wannan ofisa na commandement na Africom wanda ya remplace kin Michael Langley, wanda ya zo shi ma ya tourner cikin ƙasashen AES. Ba banza ba ne duk wannan tournée da yake, ba banza ba ne. Mu yi hankali da su, tunda su bisu manciya, su haƙuri gare su nasaru. Mu ne ba mu da haƙuri. Mu yanzu muna tsammani yanzu tuni shikenan an kare, an ci yaƙi. Kamar yadda na ce muku, hali yanzu yaƙin nan ba a fara shi ba. Na ce an ci waɗansu, an yi manyan nasarori da dama na korar su waɗannan Turawa daga cikin ƙasashenmu, rundunoninsu da muka kora. Lalle C'est des grandes batailles qu'on a gagnées, mais jusqu'à présent on n'a pas gagné la guerre. Wannan c'est une guerre d'usure. A ga wanda zai fara gajiya, su yi ta turo mu 'yan ta'adda, 'yan ta'adda su yi ta ba mu wahala, su gani 'yan ta'adda su yi ta ba mu wahala. To haka ne suke so a yi ta yi, a yi ta yi. To mu kuma dole ne kenan za mu tashi mu jajirce. Kamar yadda Ibe ya faɗi, Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina, ya ce qu'on se prépare à une guerre de très haute intensité. Mu shirya da wani dogon yaƙi da za a yi, ba yanzu ba ne zai ƙare. Ya ce ouvrez l'œil, ku buɗe ido. Wannan yaƙi da ake, c'est une guerre de décolonisation. Parce que har yanzu da ake ce an ba mu indépendance, wallahi ba a ba mu ba. Amma har yanzu nos soi-disant intellectuels, ils n'ont pas compris cela. Jusqu'à présent, ils pensent que nous, on est des pays indépendants, on est des États indépendants. Non, non, on n'est pas indépendant. To don haka mu gane da cewa a yanzu ne muke yunkurin samun incin kai. Saboda a yanzu ne da aka yi juyin mulkin nan fa, on a déchiré les accords lyonnais là da aka yi, les accords de défense da sauransu duka da aka yi, da yarjejeniya da aka yi na cutar mu da aka yi. A yanzu ne muke nan muke nationaliser kin duka waɗannan abubuwa namu na matière première kinmu da gare mu, kamar su uranium, su or da wani waye. Yanzu ne que ça soit au Mali, au Niger, au Burkina, yanzu ne. Kenan a lokacin nan duka wani arzikin da gare mu a hannun horon shi yake, a hannun horon shi yake. Wannan duka accord lyonnais kin nan yanzu ne muka zo muka yi déchirer kin shi. Accord de défense mu a yanzu ne muka ciccira su. A yanzu ne muka kama tafarki na neman incin kai. Kenan ba za su bar mu ba, su za su yi ƙoƙari su gani a'a, tunda sun ɗauke mu dai har yanzu mu dai ba mu san ciwon kanmu ba, sai sun kamo mu. Kuma wanda akwai har yanzu waɗanda suna nan suna fatan a maido musu démocratie à l'occidental irin ta Turawa. Mu kuma yanzu tahiya ce da muke wanda muke so mu samu démocratie irin tamu, irin yanayi na tsarin tahiya na mulki irin namu wanda zai hudda 'yan ƙasashenmu. Wannan c'est pas question de démocratie, ba zancen demokradiya ba ne. In zancen demokradiya ne, Alassane Ouattara quatrième mandat zai dan mi 'yan sai da yawa busu zuwa su kai mai hari quatrième mandat. Yanzu Cote d'Ivoire, ku je ku gani, marche ake, marche ake, non au quatrième mandat d'Alassane Ouattara. Ah, les monarchies du Golfe là, su wannan monarchie ce ga ta nan kawai, babu wani waye, babu zancen zaɓe, ba komai. Amma ba ku taɓa ji Amurka ko Faranshi sun ce ai dictature ce ake yi a Saudi Arabia. Muhammad bin Salman har Khashoggi ya samu ya je narke shi a cikin acid, ya ciccira shi gunduwa gunduwa, ya tarara shi ga gwalala kawai ya tafi, shikenan aka zamana lafiya. Ba a ce mishi ba dictateur, ba a kai shi ba CPI, aka zamana lafiya. Amma in ɗan Afirka ne fa, Laurent Gbagbo zawwa aka yi aka kama shi da ƙarfi, aka walakanta shi da shi da matar shi, aka je aka jefa shi, sai da shekara 10 a CPI. To amma Africain ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san ciwon kanmu ba mu 'yan Afirka, musamman 'yan bokon mu sun kwankwaɗi boko. Wani shi ya yi ilimi ma wani boko na siyasa ko na lauya ko na wa. In lauya ne kai yanzu gashi nan Orano, kun gani yanzu Banque Mondiale ta ce za ta yi bloquer kin vente kin uranium kin mu. Kuna gani wannan duka ba yaƙi ba ne, ba sai mun tashi mun yaƙi ba, mun haɗa kanmu za mu samu mu tsaya a ƙahol mu. In so a lokacin nan duk wani abu na abubuwa na ci gaba na ƙasa zai samu. Uranium kin kun ga abin da Faranshi ta je ta kai ƙara, kuma Bankin Duniya ta ce za ta yi bloquer kan mu sai da uranium kinmu. To wannan kun gani duka waɗannan an yi abubuwan waɗannan ne, su wani Majalisar Ɗinkin Duniya, su wani CPI, ICG da wane ne, duka dan a ɗarme 'yan Afirka ne. Da a ɗarme 'yan Afirka ne bisa kan fannin siyasa a kawo muku Majalisar Ɗinkin Duniya, bisa kan fanni na harka justice ko wani mai répression a kawo muku CPI, kaza kaza, y ainsi de suite, bisa kan harka na a gurɓata tattalin arzikinku a kawo muku Banque Mondiale, FMI da sauransu, waɗanda duka wannan cikin sasarin ne muke nema mu huta. Ko su yanzu da muke tahiya da su Banque Mondiale kin da wani mi dan lokaci ne, dole ne zuwa gaba ba za mu tahi da wayannan les institutions de Bretton Woods ba. In muka tahi da su, to ba za su taɓa bayar da ku ku yi arziki ne. Ai su da aka yi créer kin su, c'est pour appauvrir donc les pays tiers kin nan da ake cewa tiers monde. Saboda su ne aka yi créer kin su après la Seconde Guerre mondiale. A nan New Hampshire, Amurka, aka yi créer kin su, su wa'annan institution kin na Bretton Woods. A can bayan ku koma na muku tarihin ma Yanda aka yi créer su waɗannan les institutions de Bretton Woods kin, a ina aka yi créer su, miye makasudin da aka yi créer su, suwa suka yi créer su. Duka na kawo muku bayani a game da su waɗannan bankoki na talauta duniya. Bashi ne za a baku a dabaibaye ku, wanda kuma sun zo ne lokacin nan mu suka shigo mu Afirka da sauransu, bayan da demokrasi ta zo, da demokrasi ta zo, aka zo su ne da aka kawo mu su waɗannan suka yi créer waɗannan ababe wanda ake cewa ajustement structurel. Aka ƙwace kamfaninnikan mu, aka talautar da mu. A da Nijar muna da kamfaninnika da dama, su wani Sonara, su wani Illeri, su wani waye, gaba ɗaya da Banque Mondiale ta zo da wani waye, système éducatif kinmu ma duka aka sake shi. Sai a ce dole ne sai kun yi ajuster, dole ne sai kun duk yanda za a yi a talauta ku an sani. Nan Amurka nake fa, mun san duka abubuwan fiye jikin da ake nan, rayuwar nan mutane duka ils sont endettés. In kaga Amurka nan kamar mahaukata, shi yasa mutane suke suicide kin kansu. To alhamdulillah, mu da wuri muka gane system kin yanda yake. Ni dai ban hwada ba hakan ga gadan gadan na shiga abu rayuwa ta bashi ta wani mai, a'a. Je fais la politique de mes moyens. Ba abin da na taba zuwa na ɗauki bashi a nan ƙasar, ban na ɗauka. Duk abin da zan cash zan je in saye shi, saboda na riga duk inda muka zo sai mun tsaya mun yi fashin baki, mun yi analyse, mu gani kak muka gani duk kururuwar wa'ansu da za su zo a investissement ne, ka je ka ɗauka kaza kaza, in ce tayi ka je ka yi. Kowa da ra'ayin shi. Kai ba ce un économiste ba, allez, il faut aller prendre. To da haka, to wannan shine kenan. Har yanzu menace bata kare mu ba, muna ƙarƙashin menace iri iri. To yanzu wannan tahiya ta shugaban ƙasa da ya kai ran gadi a cikin waɗannan ƙasashe, don kenan ya shahi abubuwa na tsaro, musamman babban abin da ya kai shi akwai abin tsaro. Kenan don ka abubuwa wanda nake hasashe guda uku wannan dama su ne: sécurité régionale, projet de confédération na AES, shine kuma hallo coopération militaire, shine abin da ya shahi renforcement des institutions communes, kama abin da ya shahi bankin nan da ake so a yi da développement na AES, abin da ya shahi kuma hallo haraka na domaine culturel kinmu, éducatif kinmu, na justice da sauransu. Duka wannan sun iya tantamana a game da su. Amma babban abu wanda yake kan gaba shine abin sécurité, musamman kuma sur le plan diplomatique, abin da ya shahi Mali da ita da Algeria, wannan hostilité kin da ke tsakanin su, a gaya za a yi a shanyo kan wannan abin. To kuma ni a nan shawarar da nake badawa ita ce shawara nake ba da, ka san ai shi fashin baki in kai ana so, kuma in kai in akwai wata shawara da zaka ba da, tunda mu yanzu mahuta muke nema, muna neman mahuta ne wanda ƙasashen mu za su tsaya da ƙawahuwan su, mu samu mahuta, mu samu kwanciyar hankali. Don haka ina mai ba da shawara tun can baya, duk wanda suke bibiya ta lokacin da aka fara wannan abin, tun lokacin da Algeria ta buge drone kin Mali, na ba da shawara na ce ƙasar mu tana iya shigowa ta yi médiation, kamar Niger ta kasance ta yi médiation, a kirawo Mali da Algeria su zo Niamey, a zo a zamna. In aka zamna za a samu mahuta insha Allahu, saboda Algeria jusqu'à présent ba sa so alaƙar su ta kai ta gurɓace da Niger kamar yadda ta gurɓace da Mali, saboda suna da intérêt da yawa a Niger, musamman wannan projet kin na gazoduc kin wannan transsaharien wanda zai huto daga Nigeria Wari ya shigo Niger, in ya so ya huce ya tahi Algeria, Algeria ita kuma ta ba Europe gas. Saboda Algeria yanzu haka satin da ya huce sun tafi Almanya, kuma har yanzu suna nan suna da espoir kin wannan gazoduc kin. Kenan su ba za su so ba wata matsala babba ta ɓarke tsakaninsu da su da Niger. Kuma akwai wani port sec da za a yi wanda zai huta daga wajen can Arlit kin nan a ya tahi abin ne ya Tamanrasset, ko ba haka ba? Don kenan ya da grand projet. To a lokacin da suka samu bruit diplomatique ne ma, nos étudiants da aka tura can su ta yi su yi karatu bisa kan harkar fanni na man fetur da sauransu, Algeria ta maido su saboda sakamakon wannan matsala da aka samu da Mali. To Mali ta kai kara na drone kin wannan da Algeria ta bige. To wannan Algeria ba za ta wannan ba, ba komowa ba za su yi wannan. Kuma yanzu hakan ga in aka tahi wannan tahiyar da ake yi, su ba za su bari ba ne Mali ta tahi yanzu wancan gurin nan Tinzaouaten da wani yaƙi za su yi. Kenan mu yanzu muna so ne a bi hanya ta diplomasiya wannan matsala ta Mali da Algeria a ka ƙarshen ta.
Saboda Algerian akwai waɗanda ina magana da su, waɗanda kuma ils sont proches du gouvernement, waɗanda na ce musu, ku da kuke tsammani yanzu kun yi ƙarfin Mali, kuna nan kuna wani daga katan hanci, l'Algérie est la deuxième puissance africaine sur le plan militaire da wani waye waye kaza kaza kaza. Yau in wani yaƙi barke tsakaninku da Mali, daman kuna da matsala da Maroc, Maroc kuma allié kin Israel ce, shikenan za su shigo muku ne su wargatsa ku, su yi balkanisé kin kamar yadda suka yi balkanisé kin Libye, kuma su sace man naku da gas kin naku. Babu ruwansu. Wannan duniya da muke ciki jungle ce, c'est la loi des plus forts. Wanda ya ƙarhi shine yanzu. Yanzu horon shi shekaran jiya ba tana daga miskil ba da sauransu, wa'yansu bateau na Rasha na mai da wani mi ta ce ta yi bloqué, waye waye kaza kaza. Putin ya ba su karan tutar, ya ce dole kuma ai suka saki ai, saboda ƙarhi wane mutum. To duniya ce yanzu kawai, duniya ce ta ƙarhi. In baka da ƙarhi shikenan an gama da kai. To kuma yanzu wa'annan maƙiyan namu suna nan suna jiri, su suke ƙara hura wuta tsakanin Algeria da Mali, saboda sun san wata opportunity ce gare su yau. In wani yaƙi ya ɓarke tsakanin Algeria da Mali da ƙasashen AES kenan, shikenan sun yi fragiliser kin AES, kuma a même temps za su mamaye Algeria kuma su shigo AES kin kenan. Dan haka abu hanya ta diplomatie. Avec la diplomatie, tout est possible. Il y a des personnes ressources, que ça soit au Mali, que ça soit au Niger, que ça soit en Algérie, waɗanda suna iya su shigo, a zo da diplomatie da komai, a zo a zamana Niger, Niamey, a zo a samu wannan matsala a shawo kanta. Saboda su tura babu ruwansu, babu ruwansu da wani Algeria, babu ruwansu da wani ƙasashen mu na AES. Su suna so su samu opportunity tunda mun kore su. Kenan za su bi duk wata hanya da suka gani. Kenan wannan hostilité à l'Algérie, c'est les parents des terroristes, des terroristes, waye waye kaza kaza, wannan bai ka ƙarshen wannan abu. Su Algerian ba bari ba za su yi, Malian ba bari ba za su yi. Kenan in aka je aka shiga ciki aka caku, Algerie intérêt kin su suke défendre. Saboda 2006 na muku bayani a cikin wani fashin baki da na yi, wani da suka zo recherche da suka yi na pétrole, suka samo pétrole a nan da saura. To daga baya don kenan kuma aka samu, ban sani ba ya ne aka yi arrêté da sauransu. To matsala dai wannan accord d'Alger kin da Mali ta huta, kuma hallo da wannan bassin kin na Taoudeni, wanda yake shine babban matsala tsakanin Mali da Algeria. Shi ita Algeria tana so ta taimaka masu wanda suke les nordistes là su samu la mainmise donc sur ces bassins là de Taoudeni. To su kuma Mali ba za su yarda ba. Kenan yaƙi ne za a yi in aka je gaba. Amma in aka zamana bisa kan teburi, to in kuka yaƙi duka za ku rasa. To a zo a zamana. Duk wani yaƙe-yaƙen da ake yaƙe-yaƙe ne fa na a sace ma wannan duke shi fa. Yanzu Rasha da Amurka da Turai suke so su ga ƙarshen ta. Saboda mi? Saboda Rasha duk wani resource da ka sani, matière première suna da, suna da petrol, suna da uranium, suna da gas, suna da waye, ba abin da ba su da. Da aka fara yaƙi menene? Amurka ta je ta bige musu wannan Nord Stream pipeline kin wannan. Ha, Nord Stream 2 pipeline su suka bige. Putin da bakin shi hodi ya ce su suka bige Nord Stream pipeline wanda yake ƙarƙashin ruwa yake. Yace ya tambayi wani journaliste américain. To Lavrov ya hodi sai les Américains su suka bige. Kuma da kansa Amurka anan suka ce eh su daga da fara suka ƙaryata, kuma daga baya suka zo suka ce eh kaza. Donc vous voyez, to wannan haka ne duniya take ciki. Yanzu Ukraine, ba kun ji ba abin da Trump ya ce? Trump ta yi in wannan Zelensky ya ba shi rare earth. Eh, me rare earth? Shine les terres rares, shine kamar les matières premières. Voilà, sun san on a des matières premières, ah, dans les états de l'AES akwai matière première. Niger akwai uranium. Uranium kin nan sun sa mishi ido. Wannan agence kin da aka yi, IAEA kin nan da aka yi, su ma menene? Dan dai su sa ido ne. Kenan duk abin da za mu yi, ils vont nous contrôler da sauransu, kamar yadda suke zuwa Iran suna wani wani ne. Kenan duk wani abu ba za a bar ku ba ku zama wata puissance. To amma yanzu tunda muna nan muna on assiste à un monde en plein changement, on assiste à un séisme géopolitique. Duk da abubuwan da suke faruwa yanzu, kuna gani yanzu muna nan duniya tana rabuwa gida biyu ne. Da c'était un monde unipolaire, maintenant c'est voilà, donc il y a le multipolarisme. Kenan yanzu muna iya mu tahi da duk inda muke so mu tahi da yanzu wannan le sud global là su ne masu ƙarfi yanzu zuwa gaba. Su ne masu ƙarfi, Rasha, China, Iran, wannan bloc kuma su za su ci nasara insha Allah. To don haka kenan duniya tana cikin tashin hankali. On n'a pas besoin yanzu mu ƙara ma kanmu wani fardeau, waɗansu matsaloli. Kenan shawarar da nake bada, abu hanya ta diplomasi, wannan matsala ta Algeria da ita da Mali a samu a sasanta su. To wannan shine ni shawarar da nake bada. Amma wannan ziyara ta shugaban kasa ziyara ce mai matukar muhimmanci a cikin ƙasashen AES. In kun gani yanda ya tafi, kamar c'était vraiment une urgence, ya kamata ya tafi, saboda wannan région kin tamu tana nan cikin tension iri-iri. Yanzu ga élection en Côte d'Ivoire, ba mu san yadda zai kare ba. Mauritania, les Ukrainiens da suke nan suke training kin 'yan ta'adda. Yanzu kuna gani kwanakin wa'annan les citernes maliens, yanda 'yan ta'adda suke kai musu hari, kamar yadda aka yi ta kai mu hari a pipeline kinmu. Sai in guerre économique ake mu, ana so da ƙarfi da yaji a gurfanar da mu. To iya cikin wannan abubuwa na tsaro da wannan matsaloli da suke faruwa tsakanin sur le plan diplomatique, donc avec l'Algérie musamman, wannan ils vont mettre l'accent là-dessus. Ina sa ran haka, kuma ina shawarar da nake bada, abu hanya ta diplomasi. Kuma Niger, har yanzu Algeria tana da intérêt da yawa a Niger wanda tana so su shirya da Niger. In yau muka yi kira muka ce Algeria su zo da su da Mali a zo a zamana, miye matsalar? Za su ce a ba san da Tawudeni accord d'Alger, ai mu mun ce kaza kaza kaza. To ya wallahi aka zo diplomasi aka tantamna, za a shawo kan al'amarin harkar drone, waye waye, kaza kaza. A Algeria tana ce a to ba damuwa, na biya drone, amma to wannan matsala wata kaza a bayan hoge yaya mai kaza kaza, eh babu damuwa, tunda Niger ga pipeline zami kuma he a gama da wannan kin na Mali, a gama ai kaza, shikenan, qui gagne? L'Algérie gagne, l'AES gagne, voilà. Kenan wannan shine ni shawarar da nake badawa. Amma in muka tahi escalade militaire, muka shiga cikin escalade kin nan, wallahi za mu taimaka masu wa'ancan abakan adawar mu. Duk irin yadda Algeria take, Algerin ta ɗan dama dama da wa'ancan annamiman Turawan wa'annan, tunda Turawan in aka zo Algerin za su fara ruguzawa. In suka ruguza Algeria, Libya ba da aka ruguza ta bane abubuwa suka karu a cikin ƙasashen mu? Algeria ma yau aka ruguza ta, abubuwa za su shigo ƙasashen mu ne. Duka muna da frontier da Algeria. Algeria tana tsammani za ta iya bugun Mali kawai ta sha, ba za ta, a'a, akwai wanda za su shiga ma Mali. Maroc da Isra'ila da wani mitin da daman Algeria tana da matsala da Isra'ila, Isra'ila ma tana iya taimakawa da saura a shigo. Shikenan mu rasa mu ina ne za mu dawo, mun koma da Isra'ila, mun koma da wancan, mun koma. Donc voilà, kowa intérêt kin shi zai défendre. Shine aka ce en géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. Donc voilà. To wannan shine kenan. Allah sa wannan matsala ta Algeria da Mali, Allah sa ta zo ƙarshe. Eh, Algeria su suke lalle suna taimaka ma waɗannan les rebelles là. Eh, suna taimaka musu tunda su pour eux Mali sun ce musu terroriste, Algeria ko ta ce ai ONU ba ta yi déclarer kinsu ba en tant que terroriste. A'a, c'est des rebelles. Don kenan su Algeria ba su ɗauke su ba terroriste, za su ba su makamai, za su ba su taimako, za su ba su mafaka. Mali ta ce terroriste, Algeria ta ce a ba terroriste bane. Haka za su yi ta yi. To ina ne mahuta? Kenan mu bi hanya ta diplomasi. Wannan shawara ce nake badawa. Abin da nake gani zai hudda mu kenan. Amma hostilité zuwa wanga ya zagi wanga, wanga ya zagi wanga, na ga abin da ke faruwa entre les Maliens et puis les Algériens sur les réseaux sociaux. Ina gani plateforme kinsu TikTok ne kwanan nan duka suke yi, 'yan Algeria su yi ta live su zagi 'yan Mali, 'yan Mali su zage su, da Mali da Algeria su kaɗai ne a cikin TikTok kin, wannan zagi wannan, wannan zagi wannan. C'est pas bon, c'est pas bon, il faut arrêter ça. Na gaya ma 'yan Mali, na gaya ma 'yan Algeria kin, akwai des Algériens wanda ils sont proches du gouvernement, kuma ina magana da su, kuma akwai su, c'est des activistes, grands activistes algériens, na san su, na san activistes maliens. Donc voilà. To yanzu Algeria ta sayi daga cikin wasu malamai na Mali, ta sayi daga cikin 'yan gwagwarmaya na Mali, ta yi kaza kaza. Don kenan sun kawo division, sun kawo abubuwa. Don kenan wannan ba zai gyara ba, gara a zo a zamna a samu mahuta. Wannan shawarar da nake bada kenan. Sinon ça va pas. Mali, elle est encerclée. Ga Côte d'Ivoire suna ba su matsala, frontière avec la Côte d'Ivoire, ça ne va pas. Frontière avec le Sénégal, su ma ga sunan sun yi bloqué cikin su. Yanzu avec la Mauritanie, il y a les Ukrainiens qui sont là-bas, suna koya ma 'yan ta'adda drone. De l'autre côté, Algérie an musu zobe. Kun gani, in ka ɗauka mu Burkina, menene Burkina su da dama menene yake ba su wahala? Frontière kin Côte d'Ivoire ce. Sometimes wani lokaci Benin, abinda ba za a rasa ba. Amma su kuma ils sont un peu déjà, mu mun sa tsaka, Niger da Mali sun sa tsaka, ka gani, duk da wannan amma ana fito musu su ma ta ga hanya iri-iri.
Wannan frontière kin ta trois, wannan zone de trois frontières kin nan, su ma daga nan 'yan ta'addan sun samu inda suke abin ne wanda suke taimaka musu su shiga can, su suna da informers, kuma waɗansu daga cikin 'yan ƙasashen namu ne. Kenan wannan siyasa da zamu yanzu kuma mu janyo hankali, ya zamu mu haɗa gwiwa da ƙarhi da ƙarhi na AES, yanda za mu ci gaba da sensibiliser kin nos population, kamar yadda ake a Niger a kullun Télé Sahel. Kun ga Niger, posture kin da muka ɗauka, Télé Sahel kullun ana sensibilisation na yanda suke recruiter kin matasa, na yanda matasa za a ja hankalin su kar su je su shiga cikin wannan abu. To amma yanzu shine ake nema a yi créer kin des opportunités, muke nema mu samu mu haɓaka tattalin arzikin mu saboda matasa su samu aiki, dan kal wannan abin ta yin da ake musu su je su riƙa ɗaukan shi, tunda talauci iya sawa daga an ma mutum ta je ɗauka. To kuma akwai irin aƙidu na addini, su ma wannan malaman addini ya kamata a ce sun tashi suna kwatanta ma mutane wannan duk wanda ya shiga je ya mutu zai tafi jahannama ne. Babu jihadi a cikin wannan, ba wani wanda ya ɗauki kalmar shahada aka ce ka je da ƙarfi ka musuluntar da shi. To wannan ya kamata mu yi la'akari da waɗannan ababe. Fanni na addini, addini an shigo mu da shi, Laraba da shi suke amfani su samu 'yan ta'adda su je su ta sace or, su sace abubuwan da suke sacewa. Yanzu kwanakin can a cikin yanar gizon na gani suna ta yawo da shi 'yan Algeria da su waɗanda suke abin ne les activistes maliens, suna ana hostilité tsakanin su, wanda har 'yan Malin yanzu ake suke tashi da kansu suna taimaka ma kamar suna ba da labarin 'yan ta'adda sun yi kaza, sun yi kaza, yau sun yi kai hari can, yau sun yi kaza, kamar irin da su mai dalili suke yi. To haka suka koma yanzu, da yawa daga cikin da activist ne wanda suke tare da gwamnatin na Mali, amma yanzu sun koma tare da 'yan ta'adda suke. Kenan ya kamata wallahi mu shiga cikin taitayin mu. Don kenan akwai wani waɗanda waɗansu Laraba da aka kama, wani 'yan Emira ne, Emira Arab kin nan, da wani waye 'yan Dubai kin nan, da wani 'yan Iranian da sauransu, a hadda wani ɗan aerodrome gare su ha, suna da ƙanƙanin jirage waɗanda ina ga in 'yan ta'addar sun sato wannan zinariya da saura a nan suke ɗauka su tafi da shi Dubai ko wani. Duk wannan zone kin ta Sahel na ce muku akwai Larabawa a ɓoye, kamar yadda na gani a Najeriya an gwado a Zamfara, an gwado wa'ansu nasaru da wa'ansu Larabawa kuma da 'yan ta'adda a gurin, kuma ga yanda suka zo da ruwa da wani mai suna rairayewa, yanda suke ɗaukan ore suna gwadawa. Me yasa na ce muku duk inda kuka ga akwai ta'addanci nan, to akwai arziki na zinariya ko wani arziki na wani sinadari da suke zuwa su sata. To wannan kenan dole sai mun tashi tsaye, sai mun tashi tsaye. To kuma wannan magana da bayani da 'yan ƙasashen AES suka ce Najeriya daga cikin magabatansu akwai wanda suke da alaka da wannan ta'addancin. Haka ne, wannan ba wani bakon abu ba ne wanda malaman su suka faɗi. Gwamnoni na Najeriya jiya sun faɗi, akwai gwamnan Kaduna ya faɗi, ina ga El Rufai ne, akwai na Zamfara ya faɗi, ga Murtala Asada ya ce a kai shi kotu ya gwada. Ba wani bakon abu ba ne, c'est pas nouveau. To amma mu ne in mun fito mun ga ya ce a kaza kaza. Murtala Asada ya ce a kai shi, zai rantse da Qur'ani, a kai shi kotu, wallahi zai gwada jami'ai na gwamnatin Najeriya da suke da hannu a cikin ta'addanci. Babu wani mamaki. Ya za a ce kamar Bello Turji an san inda yake, an san uwayen shi, an san sansanin da yake, a ce kuma wai ya buwaye mutane an gaza kama shi? Ça n'a pas de sens. Kamar yadda Abacha ya ce duk wani matsala ta tsaro da ta huce 48 hours sai ce ƙarya ce, wani abu ne. Boko Haram kin wannan kamar da wasa. Yanzu gashi nan sai da je ya ci Niger, ya ci Chad, ya ci Kamaru, sai da suka zo suka hada, suka yi haɗaka zamanin Buhari da Muhammadu Isu, aka zo aka kawo ɗan ƙarshen shi da wannan Idris Deby, Allah ji karan shi, wanda shi da kanshi ya shiga cikin terrain. To wannan duka ababe ne ƙasashen nan namu ana kai mu hare-hare iri-iri. Ɗan ta'addan nan ya kamata akwai hanyoyi da ya kamata mu bi na sensibilisation. Les États de l'AES su yi créer kin wani kafa na sensibilisation, ko na malamai ne ko na intellectuel ne, waɗanda za su iya janyowa, surtout dai malamai. Wannan malamai za su iya taka rawa. To malaman ma yanzu ai matsala ce, an ka zo akwai yan Tijaniya, akwai yan Izala, akwai yan kaza. To yawanci prédication kin salafist suke ɗauka duk wanda suke wannan jihadin wa'annan. To wannan kuma wahabism kin da shi aka yi amfani aka je aka yaƙi Rasha les années 80, da shi ne aka yi créer kin yan gashi da suna mujahidin bisa kan fatawa ta Amurka. Saudi Arabia ta ba da fatawa, aka ce a su ma wa'annan yan gurguzu kafirai ne, a je a yaƙe su. Aka je aka yaƙi les Soviet a Afghanistan. Bayan an ƙare da su kuma aka je aka faɗaɗa wannan abin tun daga shi wannan aina muku zancen wannan opération kin Opération Cyclone. Ita ce wannan Opération Cyclone, daga ita ce ta tai hal aka je aka yi on September 2001, On September kin nan na gaya muku duk abin da ya faru, kuma har a yanzu ana bincike, an ce da hannun Isra'ila, da hannun Larabawan, da hannun Amurka, duka abin da ya faru. Wannan on September an yi ta ne dan a buɗe ma Isra'ila ita kuma hanyar ta na Le Grand Israel, wanda za a je a mamaye su Iraq, su wani sauran ƙasashe. Aka zo Operation Timber Sycamore, wadda Tulsi Gabbard ta faɗi a cikin hearing ƙinta. In kuna tuni, tun kafin Tulsi Gabbard ta faɗi na gaya muku wannan operation kin, wanda ita ce shine suka bada a cikin listin su ƙasashe guda bakwai da za a kai ma hari. To wannan yanzu kuma da operation kin wannan ga sunan suna nan, cyclone kin nan ita ce Operation Timber Sycamore kin, ita ce hali yanzu take tahiya, wanda ta tahi Libi, ita ce ta shigo Mali, ita ce ta shigo Sahel. Kuma har yanzu a bisa kan abubuwan su suke ajanda kin su. Mu gane abin da yake faruwa a duniya. To 'yan Afirka suna ganewa? Wanda suka je suka karanta science politique mu sun gane wannan? Ba za mu gane ba. Kuma ita kamar ko wani haraka ta diplomasi yanzu ko wani science politique, wani un seul événement zai iya remettre en cause duk abin da ka je ka karanta. Komi sake yake a kowane lokaci, komi iya sake a kowane lokaci. To Allah ka samu dace. To don haka muna cikin wani mugun yanayi, duniya tana cikin rudani, tana cikin arkice take, duniya tana nan tana shiga cikin hatsari iri-iri. To wannan shine abin da nake tsokacin da zan yi a game da mahimmanci na shi kwanciyar hankalin tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, a nemi hanyar diplomasi tsakanin Mali da Algeria, saboda in wani yaƙi ya ɗan ɓalle tsakaninsu, to waɗannan ƙasashe na Tura abin da suke so ne. Algeria ta taɓa Mali ko Mali ta yi riposte a bisa kan abin da Algeria take mata, za a ziga ne a shigo, in ya so shikenan ai balkaniser ki région kin namu. Allah kiyaye, mi ta addu'a Allah raba mu da fitinar wannan. To sai bayan shugaban ƙasa ya fito daga Mali, ya tsaya ya yi escale a nan Burkina, shi ma nan dai na Burkina gaisuwa ne za su yi da abubuwa, ba za a tantamana ba abubuwa da yawa a Burkina. Za su yi dai gaisuwa kuma da vraiment ƙara sada zumunta da sauransu da ababe da suke na sojawa, yanda ake wancan contingent kin na 5000 hommes da sauransu. Ina ga da ibe abin da za su tantamana ne, kuma sai a game da harka na économie da harka na jeunesse kinmu da sauransu. Wannan shine. Amma na Mali kin shine ta zama urgence kin. Ina gani abin da nake hasashe wanda ya sa shi shugaban ƙasa ya tashi ba zata ya so ya yi tahiyar wannan. Ba ku ji ba ya ce ya so ya tahiya kamar da sando tahi mai, amma iya zawa a report ma sai ga journalist don waye. Tunda a yanzu ko mun ya kamata mu yi shi ne a ɓaɓɓoye da sauransu, saboda makiyan suna nan sun mum yawa a gida, a waje sun mum yawa. To Allah kare waɗannan shugabanni namu na AES, Allah kare shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani da sharrin na ciki da na waje, Allah ya kare shi. To bayan shugaban ƙasa ya dawo daga wannan ziyara, kuma ya takin takin ya tafi Tillabéri. Tillabéri can ne jiha ma ta shugaban ƙasa, ma'aihwar shi ce can ne, ɗan Tillabéri ne. ‘Yan Tillabéri, wa fonda gwai, wa fonda gwai, na gani irin aiki da kuka yi na tarye da kuka ma shugaban ƙasa da tawagar shi. Allah saka muku da alkhairi. Ai gidansu ne zo, ku ‘yan gidansu ne ko? To don ka shugaban ƙasa zai ci gaba da, ina gani, sa ran gadi har zuwa gobe dai, ina ga iya région kin Tillabéri. To don kenan Allah ya maido shi lahiya gida, Allah ya dawo shi lahiya, ya samu ya huta, tunda an sha wannan kwanakin wannan duka zirga-zirga ne sha. Kuma na gaya muku waɗannan magabata na bisu barci. To shugaban ƙasa san duk abin da ke faruwa cikin waɗannan sansanin namu, c'est un stratège, c'est un homme du terrain. Donc shi yasa na san ya je waɗannan pour vraiment ya je ga situation sécuritaire tamu ta AES, in so kuma hallo ya dan janyo hankali a game da waɗansu ababe na tsaro, saboda général ne kuma c'est un homme de terrain. Yaƙi ya yi shi, ya yi shi a cikin Bosso, ya yi shi a can duk inda ka sani, Najeriya, ina ne, Niger, duka wannan ƙasashe na Afirka shugaban ƙasa san su. A bisa kan harkar tsaro c'est un expert, ba a mazance. En matière de stratégie militaire babu duk abin da ke faruwa ya sani. Kuma souci kin shi ne ya ga waɗannan ƙasashen na AES sun kwan lahiya, sun tashi lahiya. Kenan da haka in wannan abin da ya sa ya tafi c'est une urgence sécuritaire nake gani, ya je ya jawo hankalin, in so daga baya abin da ya shafi wani diplomasi za a yi magana a game da Algeria. Wannan katini insha Allah ina gani wannan magana za a yi ta. Kai in ce kat me ni wannan kamar ganin nake, tunda shugaban ƙasa na san c'est un stratège. Ni ma abin da na hararo ne, wallahi abin da ni dai na hararo ne, ina ga sai an yi wannan a tantamna, saboda hostilité kin da muke gani tsakanin Mali da Algeria, dole ne sai Niger ta shigo tsakani.
In Nijar ta shigo tsakani, za ku gani abin zai rage. To ina sa ran a yi haka, shawarar da na bada ni kenan, a yi hakan insha Allah. Allah ya sa mu dace. To don haka shugaban ƙasa ya tayi Tillabéri, mun ga taren da aka mishi. Vraiment kenan ai ga Anyaize Tilaberize Fonda Goy wa Fonda Goy, kun je kun kirayi wannan, kun tari shugaban ƙasa, an yi addu'o'i, Allah ya kare ƙasar mu, Allah ya kare shugaban ƙasa. Kuma shugaban ƙasa a nan ya jaddada musu tahiyar da ake, yanda aka samu ci gaba ko a bisa kan tattalin arzikin mu yanzu da gashi nan ya haɓaka ma, kuma abin da ya shahi noma, abin da ya shahi damuna, ya yi magana a game da shi, ya magana a game da cimaka, yanda yanzu Niger kamar yanda ya adama garin na cewa sai dai mu kai muna exporter ba mu riƙa importer ba nan da 'yan shekaru insha Allahu. Wannan projet kin na grand irrigation da ake na gandari gandari duka ya maimaita musu, kuma ya karanto musu tarihi na colonisation kamar yanda ya adama garin. Abin da yasa kullun shugaban ƙasa ke karanto mu tarihi dan mu gane daga ina muka fito, ina za mu, mu su wane ne. Da can jiya mutanen nan da muka kora, me suka ma kakanninmu? Amma muna ganiya me yasa a RTN kullum ake samu labari su Idris Alawoma, ake samu labari na su Kausen, ake samu labari na Sonni Ali Ber, a Mali Bero, wani ne, duk waɗannan zarata namu da suka yi cera. To waɗannan shine ake tunatar mu. Kuma pénétration coloniale ga abin da suka yi da ake cewa drame de Dankori, yace wannan ai mu ne su nasaru suke gani drame ne da sauransu, tunda kamar sai in moquerie, ironie ne. Wannan histoire kin ma sai mun sake ta yanzu hakan ga insha Allah ina gani ana bisa kan wannan. Shugaban ƙasa zai ba da umarni ina duk a sake wannan tarihin, wannan ƴaƴanmu a koya musu tarihin waɗannan maƙiyanmu ne, maƙiyanmu ne, ku riƙe su maƙiya. Waɗannan shaiɗannin maƙiyanku ne, ku riƙe su maƙiya. Amma a da da aka koya mu da muka tashi mu lakwal, muna kimanta nasaru ne, muna ganin kawai ka zama wani ɗan ƙaramin nasara, magana ma ka gani. Yanzu da yawa a gidansu ma su koya ma yaran su français, voilà, c'est des blancs, vas-y, viens là, c'est comme ça. Hausar ka kare na ta, zabarmancin kare na shi, duk wani abu, barbarcin, hullancin, buzancin, mun rena, mun rena harshen mu, voilà. To wannan shine duka abin da révolution kin ta kumsa. Duka ya je état ne ya zo musu na duka abubuwan da suke faruwa a shekarun nan guda biyu da ƙasar Mali da ƙasar Burkina, bisa kan harkar security, bisa kan harkar abin da ya shahi tattalin arzikin mu, abin da ya shahi kaza. Kuma nan Tillabéri ma da ya zo ya ƙara jaddada musu ga irin abin da yake faruwa. Kuma a nan ma Tillabéri, tunda Tillabéri tana cikin zone des trois frontières, kenan zai gamu da soja ne, me yake faruwa a ƙasa, kaza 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 kaza, da duka daman ya sani, duk ya sani, da shi yake kwana, da shi yake tashi. To Allah ya maido shugaban ƙasa lahiya, kuma Allah sa a dace a duka abin da aka tafi nema. Wannan kuma kwanciyar hankali a cikin ƙasashen AES, Allah kawo ta. To zan dakata daga nan abin da ya shahi wannan AES. Za mu shiga abin da ya shahi yanzu abin da ke faruwa a duniya. Shi ɗan shar ne zan yi kaɗan kawai, tunda dai na gaya muku yaƙi ba mu fara shi ba. Wallahi mu ɗar mu ɗamaran mu, yaƙi ba mu fara shi ba. Mutanen nan suna nan ko ina, kal ku taɓa tsammani mutanen nan za su bar mu. To da haka mu kama kanmu, wallahi mu kama kanmu, mu shiga cikin taitayin mu. Ku riƙa dibawa abubuwan da suke faruwa in suka ƙasashe wanda suke nema su kwantalo mu fitina a cikin ƙasa. To mu kiyaye, mu kiyaye, wallahi Allah ba mu taɓa sanin yaƙi. To Allah raba mu da yaƙi, Allah raba mu da fitina. Addu'o'in da ake yi a ci gaba da yin su. Wallahi mutanen nan suna nan, nos ennemis là, ils sont là, ils sont aux aguets, suna nan suna jiran mu a samu wata baraka. Shi yasa zaka gani suna neman duka, suna wannan guerre informationnelle kin da saura, don su riƙa kawo rudani cikin kwakwalwar mutane, su yi créer kin da crise politique interne da waye kaza kaza. Mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. Wannan bayan Allah sun sai da ransu ne saboda Niger. Yan sai na speaking wannan kakafkin su, kakafkin su, ils ont les soucis na su ga mun samu un avenir meilleur, mu samu mu bar ma ƴaƴanmu da za su zo da jikokinmu wata ƙasa mai mutunci, mai daraja. Kakafkin su wa'annan magabata namu, ba wanda yake barci. To Allah ya sa mu dace. Dan haka kenan 'yan Niger, sai ne bon mu haɗa kanmu, mu raba kanmu da wannan abu na gaba, na ƙyashi, na jin haushin wani. Wallahi mu sa ƙasar mu gaba. Wannan gwagwarmaya mu da muke ba ma yin ta ne saboda 'yan CNSP, muna yin ta ne saboda Niger, saboda 'ya'yanmu da jikokinmu da za su zo. Ku sa a kanku da wannan.
Don haka shi yasa mu a bisa kan wannan gwagwarmaya ba irin challenge kin da bamu gani ba, ba irin kalubalen da ban gani ba, ba irin adversity da ban gani ba. A yanzu ma ina cikin ganin shi, amma saboda na san abin da nake yi, kuma na san wannan tarihi zai riƙe mu, mun yi iya gwargwadon mu na Allah sun sani muna yi. Tun da aka fara wannan abu muke cikin shi, babu irin abu da bamu gani ba na wa kai wa'annan ba da gaske bane, kai kaza ne, ku abin da kuke ma kawai kuna bata lokacin ku. Wai a'a, ba ni bata lokaci na ne in saman ƙasa ta ne. Nijar ki wanda ka ɗauke ta kamar gidanka, ka ɗauke ta in wani abu ya samu Nijar, wallahi kai ne ka taɓe. Duk abin da zaka ba za ka cutar da NCNSP ba, ba za ka cutar da shugaban ƙasa ba, kanka za ka cutar da shi. Shugaban ƙasa iya yaƙi saboda kai, NCNSP suna yaƙi saboda kai, Malam Faffa iya yaƙi saboda ku. Amma shine nace kullum shi baƙin mutum kana yaƙi saboda shi, shi kuma iya yaƙalka. To wannan shine muke so mu sake muku wannan saiti na ƙwaƙwalwa. Dole sai an ɗauki lokaci, sai an yi haƙuri. To Allah ka sa mu dace. Wallahi Allah ƙasar mu ta hau turba nan da 'yan shekaru in muka kama ma bayan Allah nan, wallahi wani chômage, wani 'yan ƙasar mu su je wani ƙasashen Larabawan waɗannan suna ce musu hartan ya ƙare. D'ici quelques années za mu hi ƙarhin tuwo. D'ici quelques années ga projet da muka yi za a yi na Salka da na Kunji da wannan na Gandari, shine financement kinan da aka nema na Banque Mondiale kin. Banque Mondiale kin duk da na ce ga aibin su zuwa gaba, ni da kaina ina ba da shawara na waɗannan mutane mu yi dabara da za mu yi in mu yi kuɗin mu da saura mu nisance su. Ni je suis pas économiste, amma su sun yi mu sani menene yasa. Saboda premier ministre c'est un économiste et un expert, ya san abin da yake yi. Dan haka shi da kanshi ya san aibin su. Mais amma a yanzu on n'a pas le choix parce que déjà on a des dettes wanda dole sai mun biya su. Akwai basussuka waɗanda waɗancan 'yan demokradiyya suka ɗauka, dole sai mun yi tafiya da su, ba yanda za mu yi. Wayansu dan bisu gane sai su ce a har yanzu kuna aiki da banki tunda akwai ya da jan wanda ko a cikin panafricanism kin zahin nasu bisu ganewa. Dole ne a yanzu ba yanda za mu yi tunda suna bin mu bashi. Ba za mu yanke alaka da su ba tunda suna bin mu bashi. Wanda yake bin ka bashi ya zama sarkinka, ba yanda ka iya. Dole sai mun rabu da su sannu sannu, da dubara za mu rabu da su in Allah su yarda. Amma na gaya muku aibin su. To Allah ka sa mu dace. To don haka yaƙi bai ƙare ba, mu kama jikinmu, wallahi Allah ya sa mu dace. To don haka Isra'ila da ita da Amurka shine zan shiga yanzu, suna nan suna neman su kai ma Iran hari. In sun kai ma Iran hari, me zai faru? Rasha da China za su shiga. Rasha da China suka shiga, shikenan. Yanzu ne za a gwabza wannan almalhama wanda manzon Allah ke cewa, wanda su kuma Kirista suke cewa Armageddon. Yaƙin zai koma une guerre civilisationnelle entre la civilisation donc wanda suke cewa can judéo-chrétien kin, les chrétiens waɗanda suke les sionistes et les juifs qui sont sionistes aussi su gamu da Almasihu Dajjal. In ya so les chrétiens orthodoxes et les musulmans za su kasance dans les mêmes camps. To a lokacin su waɗannan su za su yi combattre kin Yahuda, za su kai suna gudu ne kamar yadda aka faɗi. Yanzu a nan Amurka ma Yahuda an tsane su. Yanzu Netanyahu iya nema duka ya censorship kin duka waɗannan, wani TikTok ne, wani X ne, wani waye, duk inda za a riƙa sa critique kin Israel ko a riƙa nuna yadda suke shahe Gaza ba sa so. Amma Gaza na ce muku ba za su bar ba Gaza. West Bank za su yi annexe ƙinta, sai sun farma Egypt, sai sun tahi Siri sun gama da ita. Siri da su da wannan na ga muku tare suka tahi. Erdogan duka wannan musulmi ne wanda Allah ya gwada, kuna gani rhetoric ne gare su. Saudi Arabia yanzu Qatar da ita da Amurka an shirya, Amurka ta ce ta bata garantie. Yanzu daga yanzu duk wanda ya kai ma Qatar hari kamar ya kai ma Amurka hari ne. Saboda Amurka tsoron da suke ji, saboda Qatar da Saudi Arabia da ƙasashen Laraba sun zo sun ce za su yi wata force unie wanda har da Pakistan. Pakistan kuma c'est une puissance nucléaire. Amurka ta ga wannan ba zai gyara ta ba. Amurka ta ga kuma za ta haɗa kansa da Iran, da 'yan Shi'a da 'yan Sunna za su haɗe, ta ce kai gara ta raba su. Daman wannan sun raba su ne, aka ce diviser pour mieux régner, divide to conquer. Wannan sun yi shi ne tun Sykes-Picot Agreement. Sykes-Picot Agreement da aka yi shi, c'est une mission da aka yi pour diviser les musulmans. Tun daga shi aka yi diviser kinsu, les salafistes, les chiites, les soufis, les waye, les waye. Sai ka karanta tarihi za ka gane wannan duka aƙidun da kuke gani Afirka. Dan Afirka iya karanta diya, babu ruwanmu da tarihi. Babu ruwanmu. Wannan aƙidu da ka gani ake bauta ma, Saudi Arabia tana biyan makaranta, wane ne wane ne, sun mu kaza, sun mu kaza. Yanzu ku je ku ga Najeriya hayaniyar da ake. Malamai da wani waye, yan ɗariƙa, yan sunna, yan wane ne, wai wani yayi magana ya ce a ba a yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallama da kaciya, shikenan. Gashi nan an tafi gidan wani gwamna, waye kaza za a yi waye. To daga haka ake wannan a huɗu wani sect da wani mi irin su Boko Haram su wani mi. To shi yasa nace Niger mu je mu kiyaye da wannan abin, mu tsaya a matsayin mu kawai musulmi ne mu.
Duk wanda ya gaskiya ka ɗauka. Ɗan ɗariƙa ya faɗi gaskiya, ɗauki, auna da Ƙur'ani. Ɗan Shi'a ya faɗi, ɗauki, gaskiya ce, auna ta da Ƙur'ani. Ɗan Izala ya faɗi, ɗauki, auna ta da Ƙur'ani. Shikenan. Sallah, azumi, kyawun hali, haɗa kai, kaza shine addinin Musulunci. To amma yanzu daga nan duka wannan sect sect kinan da aka kawo duka, su ma Laraba sun ɗauki addini comme une arme géopolitique. Mutanen mu sun gane da ka taɓa harka addini wani zai kafirta kai, ce kafiri ne, ɗan boko ne, waye. Allah sa mu dace. To kun ga inda suka yi diviser kin musulmi, wannan agenda kinsu ne tun zamanin su Eisenhower suka ce musulmi da Roosevelt suka ce abin da za a yi mu raba su, saboda tun da muka yanzu muka yi casser kin Empire Ottoman, to kan mu taɓa bari wa'insu musulmi su zo su yi wani dola, saboda sun ba mu wahala, sisan zan suka yi suna ranye kenan. Dan haka ya zami shikenan suka yi wannan abin Sykes-Picot Agreement, ko ba haka ba? Yanzu daga baya aka tura wani wanda ake cewa Lawrence of Arabia ya tafi pour une mission en Arabie Saoudite. Duk wanda suke bibiya ta sun san wannan. Kai in dawo, lokaci ya ƙure mini, ya kamata in dakata daga nan, na kusan awa guda. To don haka duniya tana cikin wani yanayi na hatsari, na bala'i, ana nema a shiga yaƙin duniya na uku. To kun ga na wannan duka shine abin da ya faru hal yau. Tun daga wancan lokaci, lokacin nan Ingila ce, shine aka yi Pax Britannica. In ka tahi Pax Britannica, lokacin da Ingila tana super power, Pax Britannica ta huce, aka zo Pax Americana, lokacin Amurka don ka après la Seconde Guerre mondiale ta ɗauki tutar wannan bayan ta yi larguer kin deux bombes nucléaires Nagasaki, Hiroshima. Voilà. Yanzu Pax Americana tana tahiya ne, ita kuma Pax Judaica tana zawwa. Pax Judaica in ta zo, a lokacin nan Israel za ta hau sama ne. A lokacin nan ƙasashen Laraba za su fara collapse ne, kamar yadda manzon Allah ya ce a lokacin nan Madina za ta faɗi, kamar ta yi connaître kin déclin ƙinta, in yaso ita kuma Israel apogée ƙinta, kamar yanzu abin da muke gani, Israel tana ta remporter kin victoire ne, ko haka ne? Gashi nan a gaban idan mu muna gani. Wannan prophétie ce fa, amma sai ka san wannan eschatology kin nan fa, ba wani wannan ba ne fa tunda to donc voilà, in baka san wannan ba za ka gane ba. Ka kare in ka ce zaka tafi ne bisa kan wani irin abubuwa kawai na diplomatie internationale pour expliquer les problèmes israélo-palestiniens, wallahi tu peux pas comprendre ça. Tous les analystes da suke su da kansu, ils n'arrivent pas à comprendre ya aka Israel take ikon Amurka. Wannan eschatology ce. Su Colonel Douglas McGregor, wani c'est un colonel américain là, mayan analyst ne, abin da ya shahi siyasar duniya ya santa. Akwai wanda ake ce ma Scott Ritter, shi ma ya sani. Duka a Anglais suke yi. Kafafen da nake fashin baki yawanci ina tura a Anglais, kuma in huto daga baya in Hausa in zo in muku fashin baki, ko ba haka ba? Wanda suke bibiya ta duka wannan kun san su, Colonel wannan Douglas McGregor da Jeffrey Sachs, shi kuma ya yi zama ma conseiller kin Nixon, president kin Amurka ne, ya zama kuma sous-secrétaire d'État shi ma under Nixon, ko ba kun gane ba? Wayannan duka su ne. Donc voilà, da Brzezinski, dukan su wayannan na kawo muku irin yanayin wannan gashi da suna analyst su na siyasa ta duniya, abin da suke hasashe da saura. Akwai wanda ake ce ma Larry Johnson, wanda shi kuma c'est un ex agent na CIA, wanda duka abubuwan da suke faruwa a duniya ko manakisar da ake wannan duka les plans da ake ma Sahel ko ake yi ƙasashen Laraba, wannan in kana sauraron su zaka gane abin da duniya take tafi a yanzu. To Allah ka sa mu dace. Don haka wannan duniya tana cikin juyin juya hali. A cikin 'yan lokaci tana yawa nan da sati guda, nan da wata guda, Isra'ila ta kai ma Iran hari, kuma da ita da Amurka. Duk inda Isra'ila ta je, Amurka za ta je. Daga nan kuma yaƙin duniya na uku zai iya kabrewa. To Allah ka hushe mu daga cikin wannan bala'i, wannan musiba da take tunkaro mu, Allah ka hushe mu daga gare ta. Mu ci gaba da addu'a, AES mu ci gaba da sa su addu'a. Wallahi tura nan suna nan. Wannan kwamandankin na Africom da ya tahi ƙasashen AES duka ya tahi ne ya samu renseignement da saura. Ba shine abin da ya kai shi kenan. A nan haka suka hudi Congrès, suka ce il faut que dole ne duk inda Rasha take da China sai sun je sun yaƙe su. Kenan ba bari ba za su yi. Mu ma kenan kan mi barci. Donc vraiment tenez bon. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai ga dakatar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓa harshe da shaidan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.